Takari kashi na 1 da 6, wato 16. Waje na sulale, babu wanda ya sani. Na koma na riƙe ƙarfin da ke seti da ɗakinmu. Ban san lokacin da na fara hawaye ba, daga haka na dinga kuka ni kaɗai a waje. Ba komai ne ya sa ni kuka ba sai ganin halin da Ummi take ciki duk da gatan da aka mata. Allah sarki. Take tunanin inna na ya fara damuna a kwanan nan, ya dawo mini sabo fil. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na 15, inda muka kwana kenan. Barkanmu da dawowa cikin labarin Takari. Ganin da na yi zuri'an Ummi sun kewaye ta ne cikin damuwa da tashin hankali. To idan da inna na ce kuma yaya za ta yi? Tunanin halin da take ciki yanzu nake yi, idan tana cikin damuwa ko rashin lafiya, sai dai Hafsat ta yi ta ƙoƙari da ita ba tare da ni ba kenan. Ba zan samu ladan da ya take samu wajen iyayensu ba. Hakan yake sa duk lokacin da na ga babba nake ƙoƙarin tausaya mai, duk da na san cewa ni ma inna ta can tana can tana buƙatar taimako na, don Hafsat ba za ta iya ita kaɗai ba. Kuka ne ya ƙara zuwa min babu ƙaƙƙautawa. Jin kukan da suka yi ne ya saka su fitowa inda nake baki ɗayansu. Duka a kiɗime suke, ba su san me ya same ni haka ba. Har yanzu yanzu nan yanzu yanzu gashi ni ce mai ƙoƙari wajen kula da Ummi, amma yau na gaza, sai kuka nake wadda hankalinsu ya tashi. Shehi ya zo kusa da ni yake tambaya na da Larabci me ya same ni, ko ban da lafiya ne. Na yi magana ma na kasa, me zai na yi magana da za su fahimce ni. Sharif yana daga baya a tsaye, ido ya kafa min yana sauraren sautin kuka na kamar wadda ake watsa mai ruwan zafi a zuciyar shi. Ganin da ya dattijon nan da su Salim sun ɗan riko mini hannu ne yasa ya magana daga inda yake. Muryar shi suka ji yana faɗin, "Baba, ka ƙyale ta, gida take tunani, babu abin da ya same ta." Da sauri na daga idona da suka yi ja na kalle shi saboda kuka, na kai kallon shi yadda ya san abin da ya sa ni kuka. Ya tako zuwa inda nake duke, ya ɗago ni tsaye hannuwa bibbiyu, ya rungume ni a jikin shi yana bubbuga bayana tare da cewa, "Hayya, hayya," alamar ya isa haka. Ni ko na ƙara noƙewa a jikin shi, na ƙara aza kuka na, hankalinsu ya ƙara tashi. Abin da ya sa na tsagaita da kukan jin ƙaran jakar hannun Nafisa da ta wadda yake bayan mu. Kusan kowa sai da ya juya don ganin me ya faɗi haka lokaci guda. Banda ni da nake nan a jikin Sharif ɗinmu wadda nake ji tamkar yayana ne yake rungume da ni. Tun da na zo garin Makka yake taimako na da alheri mai yawa, wadda a halin yanzu shine ya zamo min jigon rayuwata, tamkar uwana ubana, wadda nake jin shi tunda har a sanadina ya iya ɗaukan ɗawainiyar mu baki ɗaya ni da ƴan uwan tafiya na ba tare da gazawan hakan ba. Wadda ko sau ɗaya bai taɓa nuna mana ƙyama ba kamar yadda sauran masu kuɗi suke wa 'yan aiki. Muryar ta ne ya dawo da kowa daga kallon jakar da a ƙasa da tayar. Ahmad, ban fahimci me kake nufi da wannan yar fiticiyar yarinya ba. Na kasa tabbatar da hakan ɗin, wadda ko haila bata fara ba, balle na san cewa ko da hannunta ka riƙe ba za ka ji wani abu ba. Menene a jikinta? Jaye ne daga jikinsa a hankali ya maida ni jikin Amal. Amal ta riƙe ni, ya tako ya tako ya isa gare ta ya ce, "Nafisa, Allah ya yi wadaran hali irin naki na rashin imani da rashin tausayi. Shin ma kina da hankali kuwa? Ko dai yau din ma shaye-shayen kin kika je kika yi wadda kika saba?" Kalmar shaye-shaye da ya furta ne ya sa ta kaɗuwa sosai. Bata taɓa tsammanin ya san tana shaye-shaye ba. Ta wayance zancen da cewa, "Ni ban san ta ina ma ka haɗa alaƙa da wannan munafukar yarinya mai shegin iya yi ba. Kamar wata manya ta kafe ka da idonta mai kama da gonan madaran nan. Wallahi na yi hitin na wannan yarinya a rayuwana." Shehi da ya shiru tunda ta fara surfa wa mijinta zagi yake ta tunani da mamaki. Kowace irin mata Allah ya haɗa Ahmad da ita, wacce bata san ma meye aure ba balle da dalilin da yasa ake aure. Kai, Allah wadaran macen da bata san aure ba balle dalilin da yasa ake aure. Dama yana ganin ta ya san bata dace da tarbiyya ba, ba irin matar da ya so Ahmad ya aura ba kenan. Gashi ta nuna halinta wucewa da take ma yaron kirki kamar Ahmad. Zance na haushi, wai har ma da ƙazafi take ƙoƙarin yi wa Ahmad da cewa wannan ƙaramar yarinyar kirki mai ladabi da biyayya take yi ma wannan iyayen.
To wannan tana buƙatar kulawa ne, ba wai ita ce ta kula da mutum ba kamar yadda ya ga ita ce take ɗawainiya da su. Wallahi wannan ɗin ba wata abun da za a yi wa sharri ba ce irin wannan, domin ƙwazon da ta yi da yawa ga kowa. Ba tare da Baba Shehi ya kai ƙarshen zancen shi ba ta juya tana kuka tare da barin gurin umarnin tare da barin gurin ummin da bata je ta gaishe ta ba kenan, ko shi sai idan Hajiya ta mata faɗa a waya ma take zuwa don duba ta. Dukkanmu muna nan a asibiti, muna nan kuwa kwanan mu nawa kenan, zuwanta na uku kenan, muna nan sati nawa. Sharif bai damu da tafiyar ta ba, idan shi na kaina, ganin da ya Amal na mini magana ƙasa ƙasa ne ina ɗaga kaina. Cikin ɗakin da Ummi take kwance muka shiga ni da Amal, ya bi mu da ido har muka shige ciki. Ran shi bai mishi daɗi ba, matsalar kukan da nake ta faman yi kenan, sharrin da Nafisa ta kai ta mai gaban ƴan uwan shi, ko ba a faɗa ba ya san kuka na ba zai wuce ɗayan biyu ba, ko kukan zaman mu a haka kamar bayi, ko kuma na tuno da ƴan uwana na gida. Tunda ba zai ce domin ganin yanayin jikin Ummi da na yi ba ne ya sa ni kuka, a'a, ai inda sabo na saba da ganin Ummi a haka. Sai dai ya lura ya ga na daina kuka, na ɗan saki jikina kaɗan. Salim ne ya karɓo mana shayi, muna zaune muna shan kofi ni da Salim da Amal. Sukan sun sha abinsu ne, suna nan sai sha suke. Gaskiya shan bogi kawai nake yi wa nawa, domin ko kofin da Lipton ɗin da yake wurin tsotson abin kawai nake yi a hankali kamar menene. Sai kuma can shiru ne ina tunani. Mu ukun ne a zaune kan kujeran da ke fuskantar ɗakin da Ummi ke ciki, tsakiyansu nake zaune. Na yi shiru da kofin kofi ɗin nan a hannuna. Ido ya zura min daga inda yake zaune. A lokacin ne ya lura da cewa na rame na yi baƙi, gaban shi ne ya faɗi. Ya ce kar dai a ce aikin da nake yi ne ya mini yawa har sai da na ɗan rame ba tare da ya sani ba. Ai kuwa aiko dai kan dai kada ya shiga haƙƙin ƴar mutane da yawa ba. Ya san cewa dama na yi ƙarama da wannan ɗawainiyar da nake yi, ƙwazo ne kawai irin nawa wadda yake hakan nake sa nake yin abubuwa wadda babba ne ya kamata ya tashi ne domin in jefa kofin nan, kofin kwalin nan da muka sha a cikin dustbin. Lokacin da ya ƙara ganin raman da na yi kenan ba kaɗan ba ce, a sai dai kawai na ƙara girma ne ta ƙasa, na kuma ƙara saboda na ɗan buɗu, alamar girma ya fara bayyana, amma zuwa sama kan dai na rame, sai dai na ɗan ƙara tsayi. Shehi ne kawai ya katse mai tunani da cewa wannan matar taka diyar cikin aminin mahaifin naka ne ko? Murmushi ya ɗanyi na takaici daidai lokacin da yake kau da idon shi daga kaina lokacin da nake ƙoƙarin zama inda na tashi. Ya ce ma Shehi, gaskiya baba ban san komai game da ita ba, Alhaji ban san komai game da gidan Alhajin Kano ba, don ni dai na san cewa tun ina yaro sau ɗaya ma na taɓa zuwa gidan lokacin da za mu koma hutu. Sirat ne ya ce ma direba ya bi da mu ta Kano. Kuma muna komawa gida Hajiya Mama ta haushi da faɗa don me suka je da ni har aka ba mu kyauta iri ɗaya da nasu. To tun daga lokacin sai na ji duk wani dangin Hajiya Mama ya fita daga raina. Abba ne ya yi wannan haɗe, ni dai na wakilta Bashir ne wurin kawo mini bayani da Kawu Sale kan gabatar da komai kamar yadda Abba yake so. Na ɗauka cewa Abba zai yi min zaɓen alkhairi ne, ba wai irin zaɓen da na sani ba. Duk abin da take mini ba zan iya faɗa wa Abba ba, domin na san cewa zai shiga wani hali idan ya ji. Haka zalika kuma a haka na wuni a ranar cikin rashin walwala, duk da tunanin ‘yan uwana da ya addabe ni hana ni sakat. Bayan mun dawo gida ne babu wanda ya ganni a wannan ranar. Kowa idan ya ganni ya san bana cikin hayyacina, akwai damuwa tare da ni. Ina nan sanye da rigar bacci doguwa a jikina kalar pink, sai farar hulan da ke kaina. Na kawo zani na ɗora sama. Na ɗan kwanta ne na tashi saboda tunda muka dawo kowa ya ci abinci. Na kasa cin komai, don haka na nufi kicin don ɗauko madara in sha. Sai da na ɗauko na ji sabon kuka ya zo min, har ma ya fi na ɗazu. Amal tana biye da ni zuwa kicin, ganin da ta yi ina kuka hankalinta ya tashi, ta kira Sharif wadda yake zaune yake aiki da laptop a falo. Ya taso biyo ta zuwa kicin inda nake durƙushe da kwalin madara. Ji ne yana ce mini, "Anta Aliya ukti, Anta Aliya ukti, ana asfan." A hankali na ɗaga kaina na miƙe, na gansu a tsaye a kaina. Na miƙe da sauri na faɗa jikinsu shi da Amal, ina kuka mai sauti.
Har sai da ya kai ni ɗaki kan gadona, inda Amal ta ɗan tsiyaya mini madara a kofi ta miƙo mini. Babu musu na karɓa saboda kallon da yake mini. Sai da na sha rabin kofin na miƙa mata, ta karɓa ta juya don mayar da kofi da sauran milik ɗin. Gefen gadona ya zauna, ya haɗa hannunsu wuri guda ya ɗan dunƙule. Nan ya ce mini, Na tuna da inna ne ko?" Ganin da na yi ma Ummi, babu musu na kaɗa mai kai alamar eh. "To ki haƙuri, ba da daɗewa ba zan kai ki gida insha Allahu." Na ɗago kai da sauri na kalle shi don in gaskata maganar shi. Muna haɗa ido ya ɗaga min kai alamar da gaske yake. Gaskiyar da na hango a idon shi ne yasa na gaskata zancen shi. Amal da take tsaye a ƙofa ta ɗan ƙara shigowa daga ciki. Ai Amal ba za ma bata ma ko zauna ba aka turo ƙofar ɗakin cikin fushi. Idan mu duka ya kalli ƙofar don mamakin waye ya turo haka. Nafisa ce. Daga ganinta ka san tana cikin fushi. Sai da ta ƙare mana kallon renin wayo baki ɗayan mu dukkan mu uku, sannan ta juya tana kallon, ta yi kallon banza ga Sharif, wanda ya bi ta da shi ba tare da ya mata magana ba. Ya tashi gami da ce mana sai da safe. Yana fita Amal ta raka shi da ido ta ce, "Wannan shegiyar sai na yi maganin ta, don na ga bata da mutunci sam." Ranar ma haka mu uku muka kwana, mun sa Aisha a tsakiyar mu. Washe gari da ciwon kai na tashi sosai saboda kukan da na sha jiya. Ni ce kullum mai ƙoƙarin tashi domin ganin an yi abin da ya kamata da safe. Jin da kowa ya shiru a gidan ne babu motsi na yasa suka fahimci haka, wadda ya sa wasu daga cikinmu suka fito ciki har da Amal da Salim, domin tun asuba na koma. Amal ta koma ɗakinta ta ƙara gyara kwanciyarta. A falo Salim ya tsaya, ganin cewa rana ya ɗanyi saboda zuwan mu asibiti wurin Ummi. Gashi lokaci na ta ja. Amal tana can a kwance, yadda ta ganni cikin bargo ne ya bata tsoro. A kwance nake ina rawan sanyi, ga hawaye a idona. Aisha na gefe tana kallo na. Ina jin lokacin da ta tashi tana ta jijjiga ni cikin bargo. Tana cikin hakan ne Amal ta shigo, don bana iya ko ɗago kaina wallahi. Da sauri ta kira Sharif wadda suka haɗu yana saukowa. Ɗakin da nake suka nufa hankali a tashe. Yana kallo na ya san cewa lallai kuwa fever ne ya kama ni. Ina nan a dunƙule sai kawai na ji amai na shirin zuwa min. Da sauri suka taimaka mini zuwa wurin mota. Sai da na yi yadda ya kamata ina dunƙulewa wuri guda. Muna isa asibiti Dr. Kamal abokin shi ya karɓe mu, inda Sharif ɗin ne yake ma doctor bayanin komai tamkar ni ce ke bayani. Bayan rubuta magani kuwa ya kasance har da allura za a yi mini. Nan fa muka kwashe ta tare da nurse ɗin nan don na ki bari ta min allura. Sharif ne ya sa Amal ta riƙe ni gam, ina ta ihu tare da faɗin Anna ta zahaf. Suna waje suna ji na daga shi har Salim murmushi suke min da dariya. Ina fitowa da share hawaye na muka haɗa ido da Salim, duka suka sa dariya. Hararen Salim na ɗanyi tare da turo baki alamar na ji haushin su. Gida suka dawo da ni saboda yau ba damar zaman asibiti da Ummi wadda nake ina fama da kaina nema. Bacci mai nauyi ne ya ɗauki, ban farka ba har sai lokacin sallan azahar. Duk da nauyin da jikina ya yi mini, a haka na tashi domin yin sallah. Abin da na gani ne ya bani mamaki, don ko da ake ma doctor bayanin abin da ya same ni da cewa signing na period, Sharif ke bayani, domin yanzu na ɗan rage yawan ciwon mara kaɗan ba kamar da ba. Duk da dai wani abu mai zaƙi na rage shan shi yanzu saboda wahalan da nake yi. Jiki babu ƙwari na dawo na ƙara hayewa saman gado. Allah ya sa na ji sauƙi sosai, inda har ma na yi ayyukan gida. Yau dai muke sa ran za a sallamo Ummi daga asibiti saboda samun sauƙi da ta yi, komai normal, ta samu lafiya. Duk wanda ke gidan ya zo tarban Ummi domin dawowa don mata barka da arziki. A zaune kowa yake a falo ana ta nuna farin ciki, muna zirga-zirgar haɗa abinci na rana. Bayan sallan azahar ne suka dawo gida. Nafisa ce zancen zan iya cewa kusan ƙarshen zuwa tarban Ummi, wacce ta fito cikin ƙasaita da isa ba tare da wani ɗarɗar ko kuma ta damu ba bare wani waye. Ta samu ɗaya daga kujerun ta zauna, sannan take wa Ummi gaisuwa. Daga haka ta miƙe ta koma ɗakinta, tana tafiya tana wani juya kwankwaso na dole. Ido kawai duk wanda ke falon ya bi ta da shi da mamakin irin halin ko in kula da take wa Ummi. Mu dai mun san cewa ita ɗin yar uwar Hajiya Mama ce, balle mu fara mu fassara zancen da wani manufa. Iyaka dai muna ganin rashin tarbiyya da kuma nuna wulaƙanci ga kowa. Muryar Amal ce take faɗin, "Hajiya tsohuwa ta faɗi gaskiya, ko gashi nan ko ya bayyana."
Jinin su Hajiya Mama ga baki ɗayansu ba jinin alheri ba ne. Ta san cewa wahala kawai aka haɗa yayansu da shi. A cewar ta, wannan aida ta samu wuri da tafi Hajiya Mama iya sharri. Daɗin abin, yayan nasu ma bata samu wuri a kan shi ba. Ummi ce ta kwaɓe ta da faɗin ya dai isa, ta sa ido kawai akan abin da bai shafe ta ba, ba ruwanta. Sharif yana jin abin da duk Amal take faɗa da kwaɓe ta da Ummi ta yi, wadda duka duka nake cewa muna nan fa a cikin littafin Takari kenan, kashi na 16. Mu je zuwa. Wannan kenan. Dawowan Ummi gida da kwana 2 muka tattara zuwa sabon gidan da Sharif ya gama ginawa har da hajiyanmu. Gaskiya wannan gidan ya fi ƙarfin wancan tsohon gidan da muka taso, ba zan iya muku bayanin shi ba saboda girman shi. Haka dai na ji yana waya akan wani gidan da ya saya a Abuja, Najeriya, inda na ji yana cewa zai zo ya gani kwanan nan. Allah dai ya nufa da Ummi za a yi wannan shagalin komawa. A ciki muka fara azumin watan Ramadan. Kamfanin su ya fara aiki sosai a ƙasar, kamar wadda Allah ya ba su nasarar samun kwastoma sosai ta ko'ina a faɗin ƙasar. Abinci sosai ake yi na karramawa, ga wata katuwar mota da ake lodawa abinci na buɗe baki mai daɗi. An kai bakin harami ana rabawa, haɗi da abin sha da ruwa da lemun kwano da lemun kwanko da dabino. Wani irin shakuwa da aminci muka yi tsakanin ni da Amal da Salim. Koyaushe idan ba aiki nake ba, za ka same mu tare muna hira. Ina koya mata Larabci da kuma karatun Nobel da Hausa da ta Nobel ɗin Hausa da ta zo da shi. Ummi na jin daɗin zama da ni kamar yadda nake jin daɗin zama da su. Shehi ya so ya koma gida, amma Sharif ya hana shi cewar ya tsaya ya yi umra tukunna ya tafi. Inda aka yi wa sauran iyalan shi ashe abin azumi aka kai musu ba tare ma da sanin Shehi ba, an riga an shirya musu komai da komai ya sannan. Inda ya aika wa iyalan Shehi da abinsu, Bashir aka ba wa ya kai musu duk ‘yan uwa na gari. Nan kuwa suka ji wannan daɗin wannan kyautar daga ɗansu jikansu Ahmad, wadda suke kira da Baba Ƙarami. Bayan kwana 2 iyalan Malam Shehi suka kira Shehi a waya suka mai godiyan kuɗin da ya turo musu. Da mamaki Shehi ya ce musu gaskiya ba shi ba ne, sai da uwar gidan ta ce Bashir ne ya kawo musu. Shehi ya fahimci cewa Ahmad ne ya musu aike. Da safe Sharif zai tafi zuwa Yamal, da sallama ya shiga ɓangaren su Ummi, inda ya same su a zaune suna lazimi. Ya gaida su da girmamawa da ladabi, ya juya gurin Ummi yake tambayar ta lafiyan jiki. Muryar Shehi ne ta katse masa maganar da yake da Ummi daidai lokacin da na gama haɗa wa Ummi abincin da za ta yi break ta sha magani. Kasancewar rashin lafiyanta bai bari ta yi azumi ba. Likitoci sun hana ta azumi saboda ulsan da ya mata yawa, da ita da hajiyar mu cewa ba za su yi azumi ba. Inda nake shiga na haɗa musu abinci, Shehi ya ce, Ahmad, ka kai yadda duk wani mumini ya kamata ya kai, musamman ma wurin kyautata ma 'yan uwa. Ka yi koyi da yadda hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake bayani, idan za mu yi alheri mu yi shi ba tare da hannun hagu ya sani ba, na daman mu ya ba da alherin. Babu abin da zan ce ma sai dai in ce in ƙara godiya ga Allah bisa alkhairin da kai wa iyali na har ma da 'yan uwana. Hakika da kai da mahaifiyarka alheri ne a gare ni. Fata na a gare ka shine Ubangiji ya baka zuri'a masu albarka yadda za su gado halinka. Gaskiya wani hanzari ba gudu ba shine. Shehi ya ɗan yi shiru kaɗan, kamar dai kalmar da yake son furtawa na da nauyi. Lokacin da na gama haɗa wa Ummi abinci a gabanta, na miƙe da niyyar barin ɗakin, na ji muryar Ummi na ce mini in tsaya in ɗan buɗe mata drinks ɗin nan da na ajiye mata. Kallo na Sharif ya shi ma a hankali ya kalli kwanon abin lemun da ke gaban Ummi. Shehi ya ci gaba da faɗin, kana buƙatar ka ƙara iyali, Ahmad. Shi kanshi Ahmad da ke duke sai da ya ɗago kalli Shehi, ya kaɗa mai kai alamar ƙwarai kuwa, saboda nan gaba akwai matsala idan har baka yi haka ba. Kai Baba Shehi, shikenan wannan ɗin ma yaya na ƙare da ita balle in jajibo wa kaina wani matsalar. Murmushi Shehi ya ƙara ya ce, za ka yi ne Ahmad, ko babu shiri idan wannan lokacin ƙarawan ya yi za ka ƙara. Daga haka suka yi sallama ya tafi Yamal, inda ya dubi wani kamfanin matatar mai na gwamnatin ƙasar Saudiya da ya samu matsala, ya tsaya ne domin duba musu, ya tafi da sauran abokan aikin shi. Muna ganin Sharif ya yi tafiya muka yi shawarar zuwa zaga gari ni da Amal. Na yi ma direba magana muka fita da shi inda muka yi sayayya zuwa unguwanni. Washe gari ko muka fita, nake faɗa wa Ummi cewa za mu je don su ga gari, ta ce mana kada mu daɗe saboda sanin ba sanin gari muka yi ba.
Dariya na yi wa Ummi saboda na san guri wurare da dama, guri kaɗan ne da ban sani ba in dai a gari ne. Dan babu inda ban je yawon bara ba a garin nan. Da sauri muka fita, inda ko ni shigar tawa ta ban sha'awa. Wata doguwar riga irin ta Larabawar Jordan na sa. Rigar Nafisa ce da ya je Dubai kwanaki da ya siyo mata. Tun nan da ya zo da ya bata ta jefo min, ta ce ba ta son irin shi. Ita ma Amal shigar ta ya mata kyau sosai. Mun haɗu ne da Salim a wurin mota har muka zauna. Direba zai tada mota sai ga Nafisa da saurinta, wai mu za mu fita, za ta fita ita ma. Ni dai ina baya ina jin su, ina shirin balle murfin mota in fita, Amal ta hana ni. Salim da ke gaban mota ya ce mata, "To ki yi haƙuri, idan muka dawo za ki tafi." Ya ce wa direba mu je. Muna jin ta tana ta haushi kamar wata karya. A haka muka bar gidan muna mata dariya kamar wata mahaukaciya. Wurare da dama muka je ina nuna musu wurin tarihi, sai kuma shagunan kayan da muka ziyarta da kayan motsa baki. Amal ta ruɗe sosai da ganin wani katon shagon sai da kayan sawa na mata da yara. Sai da ta gama ruɗewa ina mata dariya, daga ƙarshe nake faɗa musu shagon Sharif ne. Na nuna musu wani na sai da kayan maza da su kafet da su sallaya iri-iri. Baki suka buɗe da mamaki, har cikin mota suke ƙara tambaya ta. Na ce musu wallahi shagon yayansu ne. Wasu manyan motoci ne suka lodo mutane wadda da alama bakin isowa ne. Motar na ga tana wata ne daga motar take ta kallo na hayar da waje. Na ce mata, ai in dai wannan garin ne kada ki yi mamaki da irin waɗannan sun shigo. Na ce mata gari ne da zaki ga tarin bil'adama kamar duk duniya aka taru a nan, musamman ranar Juma'a. Da yake duk 'yan ƙauye da kewaye suna shigowa cikin gari, sai ki ga ya zamo babu masaka tsinke. Duk da dai dare ne, sai ki ga wasu suna nan a shaguna, wasu har gari ya waye. Wasu sun fi guda 100 a ƙarƙashin shago guda suke aiki. Shagunan sai da zinari ga su nan wurare daban. Na kai Amal ba kaɗan ba inda ta ji daɗi. Sai a Fadima mu fita haka, sanyin wurin nan yayi yawa, ga girman wannan shagon kada ya sa ni mafarki. A haka muka yi ta yawo mu tana santin shagunan da muka je. A bakin gate muka yi tozali da Sharif wadda ya fito da niyyar zuwa masallaci cikin jallabiya baƙa mai dogon hannu, kanshi da yar hula ƙarama. Almustapha da ke gefen shi cikin shirin shi shi ma na farar jallabiya. Tunda na hango shi na ji gabana ya faɗi, mun san cewa ba yau ne zai dawo ba, sai gashi kuma ya dawo. Mun san jibi ne. Kamar munafukai muka fita daga mota muna nonnokewa. Duk da ya gane nufin mu bai ce mana komai ba. Salim ya kalla ya ce mai yayi haraman zuwa masallaci kada a tada jami'i. Muna shiga gida mun manta da zancen Nafisa, ashe ita ce tana nan tana ta hauka tun wucewar mu akan dole sai an ɗauki mataki akan mutum da muka mata wannan wulakanci. Masifa take yi wadda ya sa gidan gabaki ɗaya ba wani irin yanayi, ba irin gidajensu na Najeriya ba ne, balle wani ya ji yadda take masifa saboda su ba halin su ba ne. Ina ɗaki na bayan mun idar da sallolin mu ne na tashi na cire kayan da ke jikina. Na ji an bankaɗo ƙofa da ƙarfi, na juya don ganin waye da ya shigo min ɗaki a haka. Allah dai ya sa ban da cire riga nan ba. Ɗan kwalin dai kawai na cire da ƴan kunnaye na. Nafisa ce a tsaye tana wani irin haki, gilinta a hannu ta riko shi don masifa. Tana banko ƙofar ta binciko ni in ta ji an ja ta ta baya da ƙarfi. Lokacin da ta waiga ta ga Sharif ne wadda dawowar shi kenan daga masallaci zai shigo, ya ga wulƙawanta zuwa shashin namu. Sanin halinta da ya ne ya biyo ta a baya. Ina ganin da ya ta shigo ɗaki na ne ya sa ya ƙara azama. Yana zuwa ne kuwa ya sa za ta fara. Ai kuwa ta ɗaura ta fara ɗoro a shari'a, baƙan a shari'a ma kuwa, inda take ta ƙara yowa kaina gadan gadan. Hakan ne yasa na ɓoye bayan Sharif wadda baƙin ciki ne ya hana shi koda magana. Ganin da yayi cewa ba za ta fice daga ɗakin ba ne, shi kuma mutum ne da baya son fitina. Hannuna ya ja zuwa waje muka bar ta a ɗakin. Nan ta sa kuka wai ya wulaƙanta ta saboda ‘yar aiki. Tun daga ranar Sharif ya hana ni duk wani aikin da ya shafi fannin Nafisa, tun da ta ce sai ta halaka ni. Haƙuri shehi ya bashi inda sosai nake ƙara mai ƙarfin gwiwa kan dole zai jure wannan fitina na Nafisa da take yi ne. Hakan ya sa muka saki jiki ga faɗan da muke yi, muke tsammanin gurin shi. Lokacin da Amal take bani labarin Najeriya da labarin makarantarsu da suka yi karatu a tare, ina jin daɗin labarin ne inda take bani. Ina nan a kwance shiru ina sauraren ta ta gama Ba ni da wani aiki yanzu a gidan sosai sai aikin Ummi. Muna nan a zaune muna hiran mu kusan lokacin shan ruwa, inda na fito na yi aiki na. Aikin yanzu ba shi da wani yawa, kamar iyakata dai kullum da masu aikin gidan ne, sai kuma na zagaya in na ga abin da ya dace a yi wa ma'aikata. Azumi na 20 Baba Shehi ya haramin komawa gida don sallah wurin iyalan shi. Shirye-shirye yake yi sosai inda ake masa. Ummi kuma ta tura mu ne mu je mu yi wa 'yan uwanta sayayya. Jin da na yi an ce Hajiya tsohuwa har da ita guri guda take da su. Baba Shehi ya sa na je na siyo mata maganin ciwon kafa da maganin ciwon ido. Na ba wa Baba Shehi, na ce kai mata cikin kayan da na haɗa. Na ga na Amal ma na jefa ta jefa wasiƙa, ta ce a kai wa tsohuwa. Ana ya gobe malam zai wuce. Kawai na shige ɗakin su inna na kai wa Ummi fruit salad kafin ta kwanta. Na iske Malam Shehi da yaran shi da Amal da Salim yana ba su wani abu suna lasawa. Na juya zan fita, ce min yaki ata. Na dawo na samu wuri na tsugunna daidai setin da Amal take, ya ce min dawo nan. Na yi abin da ya sa ni, ya bani abin da ya ba su ina lasa. Na lasa, ya ce mini miƙo hannuna. Na miƙa mai hannuna, ya kama na dama ya murza min wani abu fari kamar takarda. Sai na ga abin ɗin ya shige jikina. Ina juya hannuna ko zan ga abin. Na ƙarace dube-dube na a jikina, ban ga abin ba. Ƙarshe dai sai ce min na tashi na tafi, Allah ya tsare musu. Muka ce amin baki ɗayan mu. Washe gari Shehi ya wuce ya bar mu da kewa sosai. Dattijo ne mai daɗin zama da sha'ani da faɗin gaskiya. Kwana 5 sallah ya rage. Da daddare na kwanta, Sharif ce a kira ni a falo. Na same shi, ya ce gobe na shirya za mu zan raka su Amal Madina, goben kuma za mu dawo. Sanin da na yi tsakanin Makka da Madina akwai nisa ne yasa na ɗaga kaina na kalle shi. Ya ce idan ba mu gama abin da za mu yi da wuri ba, to mu ƙara kwana zuwa jibi, in sun gama mu dawo. Sai kawai muka yi haka. Tun da safe muka kama hanyar Madina. Amal ta ɗauka ba wani tafiya za mu yi mai nisa ba, sai ta ga abin ya wuce misali. Har maraice ba mu isa Madina ba. Ta waigo ta kalle ni tare da duban agogo da dogon dajin da ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyan hijira, wato daga Makka zuwa Madina. Aka ce manzon Allah ya yi tafiya hijira da ƙafa, sannan wasu daga raƙumai daga Makka zuwa Madina. Hakika mu kan fa mun zo cikin musulunci lokacin daɗi da hutu. Ki duba fa, a mota muke wannan uban tafiya, amma ki gani tun safiya gashi yanzu yammaci ta yi ba mu isa ba. Amal sai take magana ta ce min, Fadima, har yanzu ba mu isa ba ne? Na ce da saura kaɗan. To shi kenan. Ni ma dai ɗan Hamza ce muku nake da saura kaɗan. Mu je zuwa, har yanzu muna nan a littafin Takari. Duk da sallar la'asar muka shiga garin Madina. Gari ne wadda duk duniya babu inda ya kai garin Madina gaskiya da son jama'a. Garin Madina garin mutanen kirki, garin Madina garin mutanen karamci, garin Madina garin mutunci, garin Madina garin da babu ruwan kowa da sa ido ko hasada ga ɗan uwa. Cikin Larabci nake wa direban mu Yusuf magana akan ya wuce da mu direct mu je mu yi abin da za mu yi, mu je mu kai gaisuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kwaso lada tunda muka makara. Na san ba za mu samu abin da ya kawo mu ba sai gobe, don haka goben ma ba lallai ba ne mu samu zuwa da wuri, saboda na san cewa Madina ba kamar garin Makka yake ba ne. Komai cikin nutsuwa da tsari ake. Al'umman garin Madina daban suke da na sauran ko'ina a duniya. Karfe 10 an rufe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga nan ba za a ƙara shiga ciki ba. Ba kamar masallacin Makka ba ne da wasu a nan suke kwana, wasu suke masauki. Nan dai na a nan suke komai. Iyaka dai idan an zo shara ne su tashi su ɗauki ko matsansu, in an gama su dawo. A gaskiya ko da dai ban da wayo, na san cewa ƙasar Saudiya ƙasa ce mai albarka da haƙuri da jama'a. Duk yadda mutum yake da haƙuri da shi yake da komai, idan dai ibada ka je to babu ruwansu, ba kamar irin mu 'yan takari ba wadda suke zuwa da wata manufa. Sai da muka kusa isa masallacin na juya na yi wasu Amal da Salim bayanin abin da na faɗa wa direba, suka ce gaskiya ne. Na yi wa Yusuf magana domin ya yi ƙoƙari ya kai Salim wurin ziyarar manzon rahama idan an yi sallah. Nake faɗa mishi yadda za a yi. Da sauƙi Salim ya bar mu muka samu nutsuwa suka shige saboda gajiyar da muke da shi. Bayi muka faɗa muka gyara jikinmu, sannan muka ɗauro alwala muka fito. Duk wurin ya cika tsab da jama'a tun a waje. A bisa hanya muka tsaya, babu ciki. Na riƙewa Amal hannunta muka kutsa. Allah ya taimake mu da wuri muka samu muka wuce. ‘Yan tsofi biyu da muka wuce Mutanen Indonesia ne muka samu muka ƙarisa da su, wadda duka duka nake ce assalamu alaika ya Rasulallah. Mu je zuwa littafi na gaba, A Tare Suke.